Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Khaizur, wallafar Nusibi. Yana ƙarasowa Sarki Mu'iz ya sauko daga dokinsa, shi ma sauka ya ƙarasa inda yake. Sarki Mu'iz ya rungume shi cikin tsananin alfahari da farin ciki yana faɗin, "Lallai yau na ga sadaukin nan da ake faɗa, amma ban taɓa gani ba. Tabbas yau na ga ɗaya tamkar da dubu, ina alfahari da kai Muhammad Sahal." Ya tsina fuska ya ce, "Sun san ba za su iya ba shine har da takalar faɗa, kamar wasu zomaye jiyan da suke gudu, abin takaici." Yarima Jamal da ya kasa magana saboda mamakin Sahal, duk da cewa ya samu labarinsa, ya yi ‘yar dariya ya ce, "Banda abinka, ai duk yawan koraye suna tsoron zaki, ballantana wannan zakin mai cikar sadaukantaka da jarumta." Kaizur tana alfahari da yarimanta. Murmushi Sahal ya yi ba tare da ya ce komai ba, dan shi bai ga abin yabo a nan ba, dan ya kara da waɗannan matsoratan. A ranar suka koma Kaizur, tun kafin su isa labari ya isa Kaizur na nasarar da suka yi a wannan yaƙi. Ba nasarar tasu bace a bar dubawa da yabawa ba. Sai mamakin da Yariman Kaizur ya bawa masu yi masa wani kallo a wannan yaƙi. Da gudu Munaya ta zo ta tari ɗan nata, ta rungume shi cikin jin alfahari da shi. Ya goge mata hawayen idanuwanta yana kallonta. Cikin sanyin murya ya ce, "Ummi, murna ya kamata ki taya ni, ki daina kuka haka ummi na." Munaya ta yi murmushi ta ce, "Kukan farin ciki ne ɗana, ina alfahari da haihuwar wannan lu'ulu'un, kai ɗin alheri ne a gare mu, kuma ɗaya tamkar da dubu, ina alfahari da sadaukina." Ya yi murmushi ta ja hannunsa suka wuce, suka bar su Sarki Mu'iz da bin kallonsu suna faman murmushi. A ranar tare suka kwana da Sarki Mu'iz, yana ta bashi labarin irin yaƙe-yaƙen da ya yi a baya, da irin gagarumar nasarar da ya samu a rayuwarsa, da irin ƙalubalen da ya fuskanta kafin ya zo wannan gaɓar. Sarki Mu'iz ya yi mamaki sosai kuma ya tausaya masa sosai, jin yadda ya yi rayuwa cikin wahala. A hankali ya gangaro kan labarin Hayat. Daga yanda yake magana, Sarki Mu'iz ya fuskanci tsananin zafin da yake ji na raba shi da ita da aka yi. Ya dube shi ya ce, "Yanzu idan na ce zan nema maka aurenta kana so?" Da sauri ya jinjina kansa. A take rauninsa da ya saba bayyana a duk lokacin da aka yi batun Gimbiya Hayat ya bayyana. Sarki Mu'iz ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Khairan insha Allahu ɗana, ka bani lokaci. Insha Allah zan je har can Tayar ɗin na nema maka aurenta, don haka ka kwantar da hankalinka." Da tsananin farin ciki Yarima Sahal ya fara yi wa Sarki Mu'iz godiya, lokaci guda kuma fara'a fuskarsa ta ɓace. A hankali ya ce, "To idan kuma an aura mata wani fa?" Cikin son ƙara masa ƙarfin gwiwa Sarki Mu'iz ya ce, "Ba a yi mata ba ma insha Allah, Allah baya jarraba bawa da abin da ba zai iya ba. Insha Allah ba za ka ga jarrabawa ta ɓangaren Hayatul Islam ba bayan wacce ka gani a baya." Shiru Sahal ya yi kafin ya yi magana cikin sanyin murya. "Abbi, sarkin su fa ya kore ni, ina shakkar sake shiga garin ko don halaccinsa a gare ni." Sarki Mu'iz ya ce, "Za ka shiga garin ne a matsayin Yarima Sahal ɗan Sarki Mu'iz na garin Kaizur, ba a matsayin Kazuzi Ibn Murad ɗan asalin garin Baruda ba, ko kuma Nasrullah wanda ya koma tayar da rayuwa ba. Fata na ɗaya ne kawai, Allah ya sa ba kai ɗin ba ne ba zai aura wa yarinyar ba, nasabar ‘ya'yansa yake dubawa." Yarima Sahal ya lumshe idanu ya buɗe ya ce, "To Allah ya sa hakan, Allah ya sauƙaƙa komai." Sarki Mu'iz ya ɗan yi murmushi yana faɗin, "Amin ɗan umminsa." Murmushi Sahal ya yi ya sunkuyar da kansa, shi da kansa ya ji kunyar lokacin da yake yi wa abban nasa tawaye, har yana gaya wa Munaya cewa ba don musulunci ya ratsa shi ba, da tuni ya kashe shi. Maganar abban nasa ne ta katse masa tunani, ya jiyo shi yana faɗin, "Nan da sati ɗaya insha Allah za a ɗaura aurena da mahaifiyarka Munaya." Da sauri Sahal ya kalle shi kafin ya yi ƙasa da kai ba tare da ya iya yin magana ba. Sarki Mu'iz bai damu ba ya ci gaba da faɗin, "Bayan an gama bikin aurenmu da kwana 5, za mu je Aluz naɗin sarautar Jamal, Sarki Imran zai yi murabus. Muna dawa babu jimawa za mu tafi zuwa Tayar insha Allah. Shi ma ɗan amarya da ango ya zama ango." Ya ƙara shi faɗa yana murmushi. Sun koyar da kai Sahal yayi yana ɗan murmusawa. Sarki Mu'iz ya kama kafaɗarsa ya kwantar da shi akan ƙayataccen gadonsa yana faɗin, "Kwanta ka huta abin alfaharin Kaizur, yau ka sha fama." Sahal ya lumshe idanuwansa yana ɗan murmushi. Bai jima ba barci ya awon gaba da shi. Sarki Mu'iz ya shafa goshinsa yana jin wata iriyar soyayyar ɗan nasa na ratsa dukkan lungu da saƙo na jikinsa. Daular Tayar gaba ɗaya a 'yan kwanakin nan Gimbiya Hayat ta firgice kamar ba ita ba.
Su kansu kuyanginta da bayinta da ke yi mata hidima tausayinta suke ji, musamman da maganar fasa aurenta ta fito kuma suka ji dalilin hakan. Sun tabbatar da cewa ƙarya ce, ciki kuwa har da jakadiya Rubayya. Shi kuwa Badakari Amjad ya yi tsananin farin ciki da wannan tarko nasa da ya naɗu. Da ya yi niyyar ci gaba da aikinsa, amma matarsa Ummu Huzaifa ta dakatar da shi ta ce ya jira su Sarki Iyad su gama jin zafin abin tukunna. Sarkin yaƙi Ra'uf kuwa bai yi baƙin ciki da fasa aurenta da Yarima Zohran ba, amma ya ji ciwon wannan sharrin da aka yi mata. Sai dai babu abin da zai iya yi a kai, sai addu'a da fatan Allah ya kawo mafita. Jakadiya Rubayya kuwa kasa jurewa ta yi, sarki yana zaune a ɗakin ganawarsa da mutane ta nemi iso ta shiga da sallama. Sarki Iyad ya amsa, ta zube a gabansa tana faɗin, "Barka da wannan lokaci sarki mai adalci, nagartaccen sarki, sarkin musulunci. Barkan ki dai Rubayya, me yake tafe da ke?" "Akan batun Gimbiya ne ranka ya daɗe." Sai da ya ɗanyi shiru, tabbas yana son ‘yarsa kuma yana jin zafin halin da take ciki. Amma kuma ya zai yi da baƙin cikin da ta jefe shi da shi? Amma sai ya daure ya ce, "To me yake faruwa da ita?" Gyara zama ta yi ta ce, "Allah ya taimake ka. Gimbiya tana cikin matsananciyar damuwa irin wadda ban taɓa ganin ta a ciki ba, ba ta da abokin hira, ballantana wanda za ta gaya wa damuwarta ko hanzarinta. Ina ganin idan mai martaba ya zauna da ita zai fuskanci daga inda matsalar take kuma za a yi gaggawar magance ta. Ka gafarce ni ya shugabana." Shiru ya yi na wasu daƙiƙu kafin ya ce, "Kirata." Rubayya ta rusuna sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Jim kaɗan sai ga Hayat ta shigo da sallama. Sarki Iyad ya ɗaga kai ya kalle ta sannan ya ɗauke kai. Har cikin zuciyarsa ya ji wani iri ganin tilan ‘yar tasa ta rame. Yanayinta ya bayyanar da sanyi da rauni. Fuskarta tamkar bata taɓa yin walwala ba. Ta ƙaraso inda yake ta risina tana faɗin, "Barka da warhaka Abi." Kallon ta yi sosai ya ce, "Zauna sosai Hayat, magana za mu yi." Babu musu ta zauna sosai, ya dube ta cikin tausayawa ya ce, "Menene yake faruwa ne Hayat? Na san waccan ba tarbiyyar ki bace, na yi miki kyakkyawar shaida. Shi ma yaron ina da tabbacin ba zai yi hakan ba. Amma menene yake faruwa? Me yasa ake jifan ku da sunan mazinata? Hayat, tunda nake a rayuwata, kunnuwana ba su taɓa jin kalma mafi muni da ciwo ba irin wannan shaida da aka yi miki. Me yasa hakan ta faru? Hawaye masu zafi ne suka zubo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Abi, na san ba kowa ne zai fahimce ni ba, amma na gode wa Allah da ya kasance shine mai hisabi, shine wanda ya san daidai da aka san haka. Abi, Allah shine shaidata. Soyayya ce kawai tsakanina da Nasrullah, ita ma kuma bata shiga tsakaninmu ba sai bayan da ya musulunta, kuma bai musulunta ba wai dan yana sona, ya musulunta ne kawai saboda Allah, kuma ya kula da ni, ya nuna min soyayya da kulawa. Abi, har zuwa yanzu wallahi ina kewarsa." Ta mayar da kanta kan gwiwoyinta tana kuka sosai, tausayinta ne ya kama shi, ya zuba mata idanu kafin a hankali ya ce, "Yanzu idan ya dawo zaki aure shi?" Da sauri Hayat ta ɗago ta jinjina kai ta ce, "Zan aure shi Abi." Sarki Iyad ya ce, "To yanzu yana ina? Ina ya ce miki zai je?" Cikin wani irin kuka mai nuna karaya ta ce, "Ya ce min zai je ya nemo asalinsa ne, ya gaji da goron asali da ake yi masa tun a Baroda." Da mamaki wannan karan yake kallon ta ya ce, "Goron asali kuma kamar yaya? Yana da wani asali ne da ya wuce Baroda?" Hayat ta share hawayenta ta ce, "A yanzu dai ba shi da shi, amma ba ɗan asalin Baroda ba ne, tsintacce ne shi a Baroda." "Tsintacce kuma kamar yaya?" Ya faɗa da tsananin mamaki. "Su fa daular Baroda ba a kai musu baƙo, ko baki san da hakan ba ne?" Murmushi Hayat ta yi ta ce, "Wannan baƙon ma da wata manufa aka kai shi, ba wai don a kyautata rayuwarsa ba." Daga nan ta bashi labarin dukkan abin da ya faru da Nasrullah daga lokacin da mafarauci Murad ya tsince shi zuwa lokacin da aka ciyo shi a matsayin ribar yaƙi. Zuciyar Sarki Iyad ta karye sosai, ƙwalla ta cika masa idanu, ya dubi Hayat cikin sanyin murya ya ce, "Kai cona, wallahi da na san da wannan labarin da ban kore shi ba, da na aurar da tilan ‘yata a gare shi, ko da a ce duka duniya za ta zage ni, na yi kuskure kuma na yi nadama, yanzu ina ya ce miki zai je?" Ta ja numfashi tana goge hawayenta ta ce, "Ya ce zai je daular Jasus, a can aka tsince shi yana jariri, wataƙila iyayensa ‘yan can ne. Daular Jasus tafiya ce mai nisa, amma zan tura mutane don a bincika min insha Allah. Na yi miki alƙawari, ko don albarkacin biyayyarki a gare ni zan yi miki abin da kike so insha Allah. Allah ya miki albarka ‘yata." Da wani irin farin ciki ta tashi ta rungume Sarki Iyad tana kuka mai tsuma zuciya. Ya goge mata hawayen ya ce, "Ya isa haka, maza ki wuce ki je ki huta kin ji, babu komai, khairan insha Allahu ‘yata." Ta miƙe cikin sanyin jiki, ta yi wa abban nata sallama sannan ta fice zuwa ɓangarenta. Har yanzu zuciyarta babu daɗi.
Musamman da ta tuna masoyinta abin alfaharinta. Daular Khaizur, a yau Yarima Sahal ya tuna zamanin da yana Baroda, kewar garin ta kama shi, duk da cewa ba su yi masa riƙon kirki ba, amma ya sani dukkan abin da ya zama silarsu ne, don haka ya tafi bakin kogin Kaizur kamun kifi. A hanya kafin ya isa bakin kogin, ya kori waɗanda mahaifinsa ya ce su raka shi. Shi a ganin sa raini ne a ce wai za a tura masa masu tsaron lafiyarsa kamar wata mace. Shi kuma ya kama hanya zuwa kogin, da kansa ya sassaƙa kwale-kwale, sannan ya faɗa cikin ruwan ya fara kamawa. Mutane sai kallonsa suke yi, wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Amma duk wanda ya ga Yarima Sahal to ya ga Sarki Mu'iz, saboda tsananin kamannin da suke yi da juna, har ma ya fi Sarki Mu'iz izza. Wata muryar mace ce ya ji ta yi sallama, ya ɗaga kai ya kalle ta, tana tsaye tana murmushi. A hankali ta ce, "Sannu da aiki." "Sannu, kifi kike so?" "A'a, so nake na tsallaka kogin nan, zan shiga ƙauyen kusa ne don Allah." Gabansa ne ya buga, wani abu da ya wuce shekarun baya ya gifta masa a kansa, amma ya dake ya ce, "To shiga mu tafi." "Ba ni da kuɗi fa," ta faɗa tana zare kyawawan idanuwanta tana murmushi. Ɗauke kansa yayi ya ce, "Ai dama kullum mata ku ba ku da kuɗi, shiga mu tafi." Babu musu ko ta faɗa tana faɗin, "Kai, amma na gode wallahi. Allah ya saka maka da dubun alkhairinsa." Shi dai bai tanka mata ba. Suna tafiya ta ce, "Amma dai kai baƙo ne a nan garin ko?" Ya kalle ta ya ce, "A'a, ni ɗan garin ne." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Amma ban taɓa ganin ka ba kuwa, duk da cewa ina zuwa bakin ruwan nan sosai. Ko dai baka daɗe da fara zuwa kamun kifi ba?" Ya jinjina kai ba tare da ya yi magana ba, yana mamakinta. Ta sake gyara zama ta ce, "To a ina kake da zama?" Bai kalle ta ba ya ce, "A cikin gidan sarautar Kaizuwar." Waro idanu ta ce, "Kai ma bawa ne kenan ko an ‘yanta ka?" Sahal ya ce, "Eh, an ‘yanta ni." Matashiyar ta ɗan yi ƙaramin ihun farin ciki tana watsa hannayenta a iska tana murmushi. Ta ce, "Kai, amma na taya ka murna, na yi maka murna matuƙa. Kana daga cikin mutanen da suka fi kowa sa'a a Kaizuwar. Jiyan da aka barka kake sana'ar ka yanda kake so. Mu nan masarautar tana da ƙarfin iko da ba komai bayi suke da ikon yi ba. Kuma abu ne mai wahala ka ji an ‘yanta bawa a Kaizuwar." Ya sake kallonta sosai ya ce, "Kuma fa gaskiyarki, akwai wata baiwa ma da aka ce tana kulle a cikin masarautar tsawon shekaru, ko yaya take ciki yanzu?" Ta ce, "Ai an sake ta mana, ba kana cikin gidan ba? Ai ɗanta ya dawo ya sa an sake ta. Abin daɗin ma an ce an canja dokokin zalunci na ƙasar." Kallon ta ya ce, "Ai da yake na yi tafiya jiya na dawo, ashe har ɗa ne da ita. To kuma shi ɗan kuyanga wanne ƙarfi gare shi da zai iya canja dokar Kaizuwar?" Rike haɓa ta yi tana faɗin, "A'a fa, ɗan Sarki Mu'iz ne, amma ba halinsu ɗaya ba. Shi Sarki Mu'iz mutum ne mai wulaƙanci da zalunci, shi kuma ɗan nasa an ce mutumin kirki ne ga kuma tausayi." Duk da cewa Sahal ya san abin da yarinyar ta faɗa akan mahaifinsa gaskiya ne, amma sai da ya ji wani iri. Gaskiya ne, duk inda iyaye suke su ɗin na daban ne a rayuwar 'ya'yansu, musamman ma shi da ya rayu a cikin tsananin buƙatar su, yanzu kuma ya same su kuma suke tattalinsa sosai. Yarinyar bata damu ba, ta ci gaba da zuba zance, tana ƙara faɗa masa halayen Sarki Mu'iz. Da Sahal ya gaji ya ce, "Wai kin taɓa ganin ɗan nasa kuwa?" Budurwar ba tare da damuwa ba ta ce, "Ban taɓa ganinsa ba, amma wata rana zan so na gan shi. Na ji an ce kyakkyawa ne sosai. Ni na taɓa ganinsa, ko ma na ce miki abokina ne, idan kina son ganinsa zan iya kai ki har inda yake." Kamar za ta yi tsalle ta ce, "Ai ko ina son ganinsa wallahi, don Allah yaushe za ka haɗa ni da shi?" Sahal ya kalle ta ya ce, "Idan kun haɗu me za ki ce masa? Kin san fa shi baya son hayaniya kuma baya son yawan magana." Ta ce, "Sai na kiyaye, ba zan yi masa ba, ai ba mu taɓa haɗuwa ba ma, ballantana na yi masa." Murmushi kawai Sahal yayi yana ci gaba da aikinsa. Gyara zama ta yi sosai tana kallon yadda yake sarrafa jirgin ta ce, "Gaskiya ka iya sarrafa kwale-kwale sosai, wai a nan ka koya?" Ya ce, "A'a, a inda na je na koya." Ta ce, "To yaya sunanka?" Ya dube ta ya ce, "Me za ki yi da sunana?" Murmushi ta yi ta ce, "Saboda kana da kirki ne, ka ga fa yadda ka ɗauko ni kuma muna ta hira abinmu." Shiru ya yi bai ce komai ba, ta ce, "Ni dai sunana Nusra, kai fa?" Nan ma dai shiru ya yi babu amsa. Ta yi murmushi ta ce, "To shikenan, ai akwai taron da za a yi a cikin masarauta nan ba da jimawa ba. Zan zo za mu haɗu, za ka gaya min sunanka ko?" Kallon ta ya ce, "Wanne irin taro ne haka?" Waro idanu ta yi, tana ɗan murmushi ta ce, "Wai ji na yi an ce sarkin Kaizur zai auri mahaifiyar Yarima, abin gwanin sha'awa, ɗan akwai zuciya da son mamansa. Sai na ji dama ni ce, o Allah, wanne irin farin ciki zan yi a lokacin da nima na haifi ɗana haka. Ya tsaya min ya ƙwatar min ‘yanci na daga baiwa na zama matar sarki. Gaskiya ita dai wannan haihuwa ta yi mata rana kam."
Kallonta yayi ya ce, "To kika sani ko sarkin ne da kansa ya nemi hakan ba ɗan nasa ba?" Nusra ta ce, "Ina, ba fashi ba ne, ɗan ne ya ce sai ya aure ta dole. Ka san da yake mayaƙi ne, to shine baban nasa ya ji tsoron kar ya yaƙe shi, shine dalilin da yasa ya ce zai aure ta. Amma sarkin mu ai kansa kawai ya sani, azzalumi ne kawai, baya yin abu don kowa ya ji daɗi. Daga shi sai wani munafikin ƙaninsa da ya ci amanarsa, a yanda nake ji a wajen mutane ma wai yayi nufin kashe shi ne. Ni dai wallahi Allah ya ƙara na yi masa." Shi dai Sahal jin wannan ƙarya da ake ta shirya wa mahaifinsa ya sa shi yin shiru, amma ai ba shi da kaico. Dan shi ne ya janyo wa kansa, tunda wasu abubuwan da ake faɗa duka gaskiya ne. Hakan Nusra ta ci gaba da sakin zance iri-iri, wani Sahal ya tanka mata, wani kuma ya yi mata shiru, har suka isa iyaka inda zai ajiye ta. Ta sauka ta dube shi tana murmushi ta ce, "Na gode fa sosai, ka ƙi ka gaya min sunanka, amma idan muka haɗu a taron gidan masarauta na san za ka gaya min ko?" Jinjina kai yayi ya ce, "Zan gaya miki insha Allah." Bai sake sauraron ta ba, ya ja kwale-kwalensa ya koma inda ya fito. Yana shiga gida kai tsaye wajen mahaifiyarsa ya tunkara ba tare da ya damu da gaishe-gaishen da ake yi masa ba. Munaya ta bi shi da kallo ganin kamar baya cikin yanayi mai daɗi. Sai da ya yi wanka ya sauya kaya sannan ya fito ya dube ta yana faɗin, "Abi yana nan ko har yanzu bai shigo daga fada ba?" Munaya ta ce, "Yanzun nan ya shigo lokacin kana wanka. Menene ya faru?" Zama yayi yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Maganganun mutane suke ta faɗa a kansa marasa daɗi akan abin da ya wuce. Wani abin ma duk ba gaskiya ba ne, shine nake so na yi magana da shi." Munaya da ta zuba masa idanu ta ce, "To yanzu idan ka je ka same shi me za ka ce masa?" Ya kalle ta ya ce, "Mu tattauna da shi akan yadda za mu ɓullo wa lamarin. Na ji babu daɗi jin ana faɗin mummunan maganganu akan mahaifina, duk lalacewarsa har abada mahaifina ne kuma yana ƙaunata, ni ma haka." Dariya ce ta kuɓuce wa Munaya ta ce, "To yau kuma? To da a ce musuluncin bai gama ratsa ka ba ka kashe shi kuma fa?" Dan murmushi yayi yana kwanciya a gefen kafaɗarta ba tare da ya ce mata komai ba. Munaya ta ci gaba da faɗin, "Shi mahaifinka sarki ne mai mulkin al'umma guda, ba zai taɓa yin daidai a wajen kowa ba, dole ya faranta wa wasu ya baƙanta wa wasu. Irin mulkin da ya yi wanda ya gabata ba za a rasa masu son irin salon mulkin nasa ba. Kuma irin mulkin da yake yi a yanzu ma ba za a rasa waɗanda yake ba wa haushi ba, kuma ɗabi'ar mutane ce wannan. Ko da a ce ka yi musu ba daidai ba, ka dawo ka gyara kuskurenka, ba za su yafe maka ba, ba za su manta ba. Ko da a ce sun yafe maka kuwa, don haka idan za ka yi abu kawai ka nemi yardar Allah. Yardar mutane ba ta samuwa, ko wani ya yarda da kai, wani a lokacin zai ji baka yi masa daidai ba." Yarima Sahal ya jinjina kai cikin gamsuwa, a hankali ya ce, "Kenan haka sarauta take da wahala, Ummi?" Munaya ta gyara masa gashin kansa tana faɗin, "Ta fi haka wahala ma. Fatan dai shine Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'umma, ya yafe masa kurakuransa na baya." Sahal ya ce, "Amin ummina, muna alfahari da ke." Munaya ta ɗan yi murmushi kawai ba tare da ta yi magana ba. Kwana 2 a tsakani Yarima Sahal da jama'arsa suka raka shi zuwa Jasus. Ya yi sa'ar samun iyayen mahaifiyarsa dukkaninsu suna a raye har ma da ƙannenta, biyu daga ciki ma ba sa masarautar, sai guda ɗaya mace bazawara da ɗanta wanda bata wuce sa'arsa ba. Gaba ɗaya ya fanshe su. Sannan ya ɗauko su zuwa Kaizor, sai farin ciki suke yi mai yawa. Munaya kam ta fi kowa farin cikin wannan al'amari. Ita kuwa me za ta ce wa Allah bayan godiya? Wannan ɗa guda ɗaya da ya ɓata ya zamar mata tamkar da dubu, tana matuƙar alfahari da shi. A cikin masarautar aka ware musu gidan zaman su, kusan kullum Yarima Sahal yana can, ga Jasra ya samu. Kullum aikin su faɗa da musu, don shi ya ce ƙanwarsa ce ba zai iya girmama ta ba, ita kuma ta ce ta girme shi, sannan ita uwa ce a gare shi. Rayuwa kenan, Allah ya kawo rana, a yau ne aka ɗaura auren Sarki Mu'iz bin Ammar da Munaya. A kan sadaki na madaidaicin akwatin sarƙar lu'u-lu'u, Yarima Sahal shine ya karɓi auren nata duk da kasancewar mahaifinta yana wajen. Cikin ƙanƙanin lokaci aka tayar da shagali mai girma a Kaizor. Yarima Sahal ya bayyana sosai a yarimansa mai jiran gado, ya yi kwalliya sosai a cikin kayan sarautar Kaizor masu daraja ta ɗaya. A hanyar da za ta kai su zuwa ga sashen Sarki Mu'iz ne ya hango Nusra a laɓe a cikin mutane. Tana ganin sa ta sake shigewa cikin mutane da sauri tana zare idanu, yayi murmushi ya wuce kawai. Ita kuwa Nusra da cikakken shirin ganinsa ta zo, don wannan matashin saurayin ya kwanta a ranta sosai, ya siye zuciyarta. Amma abin da ya kaɗa mata 'ya'yan hanji bai wuce ganewa da ta yi ba, ashe ashe shine ɗan sarkin Kaizur ɗin da ta yi ta sakarwa baki tana ta maganganu. Kunya kamar ta nutse, duk inda ta gan shi sai ta fara ɓuya don kar ya ganta. A ƙarshe ma bayan sashen sarki ta tafi.
Can wajen sashen bayi ta zauna ta yi jugum. Ita har abada ba za ta sake yarda ta haɗu da shi ba, kuma daga yau ba za ta sake sakin baki ta yi magana a wani wajen ba, ballantana a sami irin wannan matsalar. Kamar daga sama ta ji sallamarsa, ta ɗago a zabure tana kallonsa kafin ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin arcewa a guje. Yayi ‘yar dariya, yarinyar nan tana tuna masa da mallinsa, haka take da gaɓinci ita ma. Ya dube ta ya ce, "Zuwa na fa na faɗa miki sunan nawa, shine kuma kike ƙoƙarin guduwa?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ai na sani ranka ya daɗe." Girgiza kai yayi ya ce, "Ya suna natu?" Da ƙyar ta ce, "Yarima Sahal ranka ya daɗe." Murmushi yayi ya ce, "To da kyau, kin canka daidai. Kwana biyu na yi kewar ki fa." Shiru ta yi babu amsa. Ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Kin yi shiru." Takurewa ta yi kanta har lokacin yana ƙasa. Ya yi murmushi ya miƙe tsaye ya ce, "Ki tashi ki koma cikin mutane, zamanki a nan wajen ke kaɗai babu daɗi." Ya juya abinsa ya koma inda ya fito yana murmushi. Binsa ta yi da kallo. Kenan dama ɗan sarki ne? Gaskiya dole ta cire rai a kansa, don ko tantama ba ta yi, ta san ya fi ƙarfinta. Take ta ji hawaye sun cika idanuwanta. Miƙewa ta yi jikinta a sanyaye ta bar wajen kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Tsawon kwanaki 7 aka ɗauka ana shagali tamkar bikin yara kafin a dakata. Bayan kwana 3 kuma aka ɗunguma zuwa Aluz. Aka bar wazirin Kaizur Irfan don ya kula da gari. An yi bikin naɗin sarautar Sarki Jamal, bikin ya ƙayatar da Yarima Sahal da Sarauniya Munaya. Kwanansu 10 a can suka ɗunguma suka dawo Kaizur. Daga nan sai shirye-shiryen zuwa Tayar don nema wa Yarima auren Gimbiya Hayat tare da Sarki Jamal da Sarki Mu'iz, sai Sarauniya Munaya da babban ɗan Sarki Jamal mai suna Rayyan wanda yake ƙaunar Sahal sosai, amma Sahal sai janyewa yake yi. Musamman da ya saba tun farko bai saba shiga cikin mutane ba. Kwana 2 ya rage su kama hanyar Tayar, ya sake yin shiga irin ta mutanen gari, ya tafi bakin ruwa don yin kamun kifinsa. Yau ma dai cikin sa'a yana isa wajen ya ga Nusra tana shirin tashi zuwa ƙauyen kusa da su. Tana ganin sa ta yi saurin za ta canja hanya, ya yi saurin tare mata hanya yana murmushi. Risinawa ta yi tana faɗin, "Barka da wannan lokaci ranka ya daɗe." "Ke ma barkanki dai ranki ya daɗe." Kallonsa ta yi sai kuma ta yi ƙasa da kanta. Ya yi murmushi ya ce, "Mu je na kai ki mana, na san za ki je ƙauyen kusa da kogin ne ko?" Ta gyaɗa kai a kunyace, ya karɓi kayan hannunta ya saka a kwale-kwalen, ita ma ta shiga, suka fara tafiya a cikin ruwa. Shiru suka yi suna tafiya a kwale-kwalen, ya dube ta da murmushi ya ce, "Yau baki bani labari ba, kin yi shiru." Kunya ce ta sake kama ta, ta yi ƙasa da kai, a sanye ta ce, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Kallon ta yi ya ce, "Haƙuri kuma? Laifin me kika yi min?" Shiru ta yi tana zazzara idanuwa. Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Ai godiya ma ya kamata na yi miki saboda kin yabe ni, kin yi magana mai daɗi a kaina." Da ƙyar ta danne zuciyarta ta ce, "Amma ai na san baka ji daɗi ba da na yi magana mara daɗi akan mahaifinka. Na san duk lalacewar uba, ɗansa ba zai taɓa ƙinsa ba, ballantana mutum kamar Sarki Mu'iz." Zama Yarima Sahal ya yi sosai yana kallon ta ya ce, "Haka ne, ko a lokacin na ji babu daɗi, amma kuma na san gaskiya kika faɗa. Shi shugabanci haka yake, yana da wahala a wata fuskar. Amma matsalar da ake fuskanta, ba ma iya bawa shugabannin shawara akan abin da suke yi na kuskure. A maimakon haka mun zaɓi mu yi ta yi da su muna aibata su a gari, suna ƙara lalacewa. Sannan kuma game da maganar da kika gaya min, akwai kurakurai a ciki." Dan ya bata labarin abin da ya faru na gaskiya dan ya sake wanke mahaifinsa, ya ɗan ɓoye wasu laifuffukan nasa ma. Shiru Nusra ta yi jikinta a sanyaye. Yarima Sahal ya miƙe ya ci gaba da tuka kwale-kwalensa, yana ɗan janta da hira har suka isa gaɓa. Bayan ta sauka ta ce, "To ranka ya daɗe, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kana da kirki, kana da kyawawan halaye, ba zan manta da wannan karamcin naka ba. Yanzu sai yaushe za mu sake haɗuwa?" Kallon ta ya ce, "Ba nan kusa ba gaskiya, saboda insha Allahu zuwa jibi za mu tashi zuwa daular Tayar. Kin san ta?" Girgiza kai ta yi a hankali ta ce, "Ko sunan ma ban taɓa ji ba." Sahal ya ce, "Ai da nisa sosai, can ƙasashen arewacin duniya ne." Jinjina kai Nusra ta yi ta ce, "Gaskiya da nisa, amma me zai kai ku haka?" Kai tsaye ya ce, "Aure za a nemar min a can." Daga inda yake yana iya ganin razana a tattare da ita, ya ɗan kawar da kai ya ce, "Aure na na farko." Shiru ta yi bata ce komai ba, ya ɗaga kai ya kalle ta, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah ya sanya alkhairi, ina taya ka murna." Ya amsa da amin. "Ke yaushe ne naki?" A hankali fara'ar fuskar ta ɓace, a hankali ta ce, "Ba a saka ba, sai an jima." Ta juya da sauri ta bar kogin. Har ya ƙyale ta sai kuma ta zuciyar ta bashi shawara ya ji me ya same ta haka ta sauya sosai lokaci ɗaya, don haka ya fita daga cikin kwale-kwalen ya bi ta. Tana jin isowarsa ta ƙara sauri, amma sai da ya sha gabanta yana kallonta. Ya ce, "Zan iya tambayar ki?" Ya tambaya yana kallonta. Jinjina kai kawai ta yi tana gyara tsayuwarta.
Yana kula da hawayen da take ƙoƙarin mayarwa ya ce, "Me yasa kika shiga damuwa a lokacin da na tambaye ki lokacin aurenki?" Kanta a ƙasa cikin karyewar zuciya ta ce, "Saboda ba za a yi ba ne, na san ba zan yi aure ba." Da mamaki yake dubanta ya ce, "Ikon Allah, menene kuma dalilin hakan?" Daga kai ta yi tana kallonsa kafin ta ce, "Kana da jimirin sauraro na?" Ya jinjina kai ba tare da ya yi magana ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.